أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 3, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Rajab, shiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan da a cikin Suratu Sadu, wato aya ta 27, kamar yadda Mala Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Na'am.
ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin wannan Suratu Sa'ad. Yace wa ma khalaqana samaa, ba mu halicci sama ba, wal arda, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin sammai da ƙasa, wato min al khalaiqi wal ajaibi, na da abubuwan halitta da abubuwan mamaki, ba mu yi su baɗilan don ɓarna a zo a yi wasa kawai a tafi ba. A ce mun yi su kurun baɗilan sudan, bila amrin wala nahayi, ba tare da ayi a bari ba, kowa ya yi yanda yake so. Allah ya ce ba mu yi sama da ƙasa domin haka ba. Zalika, wancan zato cewa an yi sama da ƙasa kowa ya zo ya kole yanda yake so, zannul ladina kafaru, zaton waɗanda suka kafirta ne. Wailun, kalmar azaba ta tabbata, lilladina kafaru, ga waɗanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirce wa Alqur'ani. Azaba ta tabbata a gare su, minan nari, aikin nari, a cikin wutar jahannama in kiyama ta ɗaya. Sai ya ce,
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟
Ya ce mana, Am, ko kuwa, naj'alul ladina amanu, za mu sanya waɗanda suka yi imani billahi wa rasulihi wal kitabil wan nuril ladhi anzalna, waɗanda suka yi imani da wannan, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyawu. Allah ya ce za mu sanya su kal mufsidina fil ardi, kamar mabarnata a bayan ƙasa, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, suna yi yanda suke so fil ardi, a bayan ƙasa. Am, ko kuwa, naj'alul muttaqina, za mu sanya masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah, masu imani, kal fujjari, kaman fajirai kangare ruwan da suka kangare wa Allah. Allah ce bayyuwa, inji Allah. Ya ce mana,
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun, ay khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hadha, ay hadha kitabun, wannan wani irin littafi ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, anzalnahu, da mu Allah muka saukar da shi, ilaika, zuwa gare ka. Kuma littafin mubarakun, wanda aka cika shi da albarka cip cip a ciki, ga abin da in kayi zaka samu aljanna, zaka samu ni'iman Allah. Ai albarka ta cika a wajen. Allah ya ce mun baka shi liyadabbaru ayatihi, don mabiyanka su yi tunani, su yi tafakkuri a cikin ayoyinsa, daga bakaransa hannasi, su tunani su gane dokokin da Allah ya kafa musu a ciki. Bayan sun gama tunani, waliyatadhakkara ulul albabi, masu hankali kuma su wa'azantu da Alqur'ani, su kama aiki da shi. Yace mana,
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Yace, Daga nan sai Allah ya waiga mana a wannan sura zuwa ga tarihin Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman. Wa wahabna li Dawud Sulaimana.
Shi Annabi Dauda mun ba shi kyautan ɗa Sulaimanu da ake kiransa Sulaimanu. Na'imal abdu, kai madalla da wannan bawa Annabi Dauda. Innahu, lalle shi Annabi Dauda, awwab, mai yawan mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Yace a lokacin da aka gane shi mai mai da al'amari ne zuwa ga Allah, ya rabu da duniya. In urida alaihi, lokacin da aka gitto masa, aka bijiro masa as-safinatul jiyadi, zaɓaɓɓun dawaki masu kyau, bil ashi, a lokacin maraice, sadda aka dawo daga kiwonsu, a nan ya makara ya tsaya yana kallonsu. Ya ce
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Faƙala, sai Annabi Dawuda alaihi salam ya ce, inni ni Dawuda, ahabbtu, na so yawan hubbal khairi, son alheri. A son na alheri da nake yi na wannan arziki da dawaki Allah ya mini, an zikiri rabbi, har suka shagaltar da ni daga ambaton Ubangiji na da na saba in bauta masa, hatta tawarat bil hijabi. Wato dabbobin ya tsaya yana kallo har suka ya daina kallon su, suna wucewa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko kuwa har suka shigar da zuciyarsa cikin shagala a garin kallon su. Zuciyarsa maimakon ta tuna cewa ibadan da yake yi wa Allah a wannan lokaci, a dabbobin sai suka sha makance zuciyarsa daga tuna wannan ibada. Bayan sun wuce,
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Annabi Dauda sai ya ce rudduha alayya, ku dawo mini da wannan dabbobi zuwa gare ni. Bayan an dawo da su, fada fika sai ya shiga ya zauna yana mashan bisuki, yana shafan ƙaurinsu, wal a'anaqi, da kuma wuyayinsu, irin yadda kake shafa dabba tana daga kai tana jin daɗi, ka shafa ƙafafuwanta, ka shafa wuyanta, tana miƙa wuya tana jin daɗi. Da aka dawo da su haka yayi ta musu don ya tafi ya je ya sai da su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Daga nan maluma suka ce da aka dawo da su sai ya kai su kasuwa ya sai da su dukkan su, sannan ya sadaka da kuɗaɗe. Wasu maluma suka ce a'a, yanka su yayi gaba ɗaya sadaka da nama. Kila a zamanin su ana cin doki, mu dai a zamanin mu ba a cin doki. Yau domin mun zaɓi ya je ya sai da su dai ya sadaka da kuɗi. Yau domin ko jakuna kake da su halal ne ka je ka sai da su kai amfani da kuɗi, amma ci ne ba za ka ci ba. Yan uwa musulmi, to Annabi Dawud alaihi salamu sai ya ce abinan wala qad fatanna Sulaimana, sai Allah ya ce hakika mun jarrabi Annabi Sulaimana, wa alqaina, sai muka saukar muka jefa, ala kursiyihi, akan gadonsa na mulki, jasadan, wani jiki wanda ba shi ba, sun ma'ana ba, sannan ya koma zuwa ga Allah ya nemi mulkinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan maluma kuma suka ce yana da mata 100 a dare ɗaya, alƙawari duk sai ya zaga su. Kaga zama mai ƙarfe kenan. E, mata 100 a dare ɗaya, yana son wai kowace mace ta haifa masa soja. Idan kowace mace ta haifi soja namiji, soja nawa aka samu? Wai don yana kwaɗayin su je su taya shi yaƙi. To sai da ya gama zaga su a dare ɗayan, matan guda 100 duka gaba ɗaya, guda ɗaya ce kawai ta samu ciki, ita ma sai ta yi ɓarinsa, ita ma bai cikakke ba, ba rai ta jefo shi, in ji maluma suka faɗi wannan. Ai sun samu ƙofa suna shiga su yi ƙarin bayani. To shine sai Allah ya ce wala qad fatanna Sulaimana, lalle mun zarrabi Annabi Sulaimana, wa alqaina, sai muka jefa, ala kursiyihi, akan gadonsa, jasadan, wani jiki, wato wanda ba shi da rai. Thumma, sannan anaba, sai mai da al'amari zuwa ga Allah, wai bai ce insha Allah ba lokacin da yayi wannan alƙawari, in ji malamai. Amma Qur'ani abin da ya nuna, shi Annabi Dawud dai an san ko an san shi dan waye ko dan wane ne Annabi Sulaiman, an san dan Annabi Dawud ne. Don haka Dawud shine sarki, shine alƙali, shine mai mulki, shine annabi. To yanzu tun da yake da sarautar nan, ga ƙa'idan da aka sani, idan sarki ya mutu, wa yake hawan gado? Ɗansa. Haka aka saba wannan ‘yan uwa musulmi. Don haka Annabi Suleimanu daga nan ya tabbatar ana kiransa yarima yana ansawa.
Shi kawai ya yanke daga Dauda ya mutu, to shi ne sarki. Nan ko Allah ya naɗa shi ko bai naɗa shi ba, kawai shi ne sarki. To ka gani. To don haka wannan mulki sai ya kubce, wannan gado na mulki maimakon da Annabi Dauda ya mutu, Annabi Sulaimanu ya hau, sai Allah ya jarrabi Annabi Sulaimanu, sai wani ya hau kan mulki. Nan ma da suka kawo wannan kissa sai suka ce to ai aljani ne suka sace masa zobinsa. Aljani suka sace masa zobe, kuma kifi ya haɗi zobin. Sai da aka kamo kifi, masu sarautar kifi, da Dawud Suleiman aka kawo kifi sai ya saya, ashe akwai kifin da ya haɗe zobinsa. Da aka zo gyara kifi sai aka samu zoben Annabi Suleiman a cikin kifi. In ji malamai. Don haka sai aka mayar masa da zobinsa, to yana sa wannan zobin sai mulkinsa ya dawo masa. To wannan ma duka in ji malamai ne. Allah dai ya ce mun jarrabi Suleiman da son mulki, kuma maimakon ya hau, don ya kaddara babu shakka shi zai hau, wannan an saba. Don haka Allah ya ce sai muka sa wani jiki wanda ba shi ba ala kursiyihi akan gadon mulki. Thumma bayan mulkin ya ƙwace masa, sannan anaba sai ya koma zuwa ga Allah. Ya gane Allah ne ke ba da mulki, ko babanka sarki ne Allah bai baka mulki ba za ka yi ba. To daga nan fa ya koma roƙon Allah.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Yace mana
إنك أنت الوهاب.
Qala, sai Annabi Sulaiman ya ce rabbi gifirli, ya ubangiji na ka gafarta min laifukana, kuma wa habli ka bani mulki, wa habli ka bani mulkan wani irin mulki wanda mulkin nan da zaka bani la yanbaghi li ahadin min ba'di, in dai wani ɗa ne wanda uwa za ta haife shi a bayana kare samu irin wannan mulki. Kuma kun gani tun da aka bashi wannan mulki har yanzu ba wanda aka sake bashi irin wannan mulki. Don shi da aka bashi mulki, wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wa tayri wa hum yuzaun. Kuma sannan yaji maganar tururuwa fatabassama dahikan min qawliha. Sannan kuma ya ce kunnimna mantiqat tayri, mu an sanar da mu maganar tsuntsu, in mun tsuntsu yayi magana za mu fassara maka abin da ya faɗa. Sannan wa sakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Har yau ba wanda aka sake bashi iska ta tafi da shi sai da zamanin jirgin saman nan ya zo, shi ma iska ne. Sai da zamanin jirgin saman nan ya zo sai a kera jirgi a ce to wannan na fadar shugaban kasa, ba mai hawa sai shugaban kasa. To shi da iska Allah ya masa wannan abu. Kaga dai tun da aka bashi irin wannan har yau ba a sake irin wannan mulkin ba. Don cewa ce la bagili ahadin min ba'di, in dai a bayana ne kar a sake ba wani irin wannan mulki, inji Suleiman alaihi salam. Innaka, ya ce lalle kai Allah antal wahhab, kai ne mai yawan kyauta, ba abin da za a roƙa ya gagare ka. Allah kuma ya tabbatar masa wannan iska, aka naɗa mulki, aka naɗa shi ya zama mulki din. Yace
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Fasakharna lahu riha, da aka naɗa shi aka bashi mulki, jirgin saman da zai yi ga yin yawo ko ya ɗauki mutanensa a tafi yaƙi, Allah ya ce iska muka kawo masa a madadin jirgin sama na fadan shugaban ƙasa, da shi zai hau, da shi za su tafi, iskan take ɗaukan su su tafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Karna lahu riha tajri bi amrihi, ko tana gudana bi amrihi da umurnin Annabi Sulaiman. Idan ya ce ta ɗauke shi daga nan ta sauke shi a Abuja, a Abuja za ta tsaya. In ya ce ta sauke shi a Nijar, a Nijar din za ta tsaya. Duk inda ya umurce ta. Kuma rukha'an, kuma iskan mai sauƙi, bata zama kaman guguwa wanda za ta yamutsa su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tana sauka ne haisu asaba, haisu arada, duk inda Sulaimanu yayi nufin ya sauka a nan take tsayawa. Mala akwai wanda ya sake wannan mulkin? Babu. Yace
والشياطين كل بناء وغواص.
Washayatin wawul adafi ala sakkarna, ai wa sakkarna lahu shayatina. Sannan ko muka sake kore masa ashayatina, aljanu. A cikin aljanun muka bashi kulla banna'i, ba magini ba, a'a, mai tsananin iya gini. Muka bashi irin wannan aljanu. Wa qawwasin, masu tsananin kuma iya nuta, ga masu gini ga masu nuta ƙarƙashin teku su ɗebo wato zinare da azurfa da lu'ulu'i da murjani.
Dukiya da su kawai Sulaimanu yake harka, aljanu da suke ɗebowa, ƴan uwa musulmi, gine-gine kuma aljanu suke yi. Ai mana kasan akwai aiki wannan. Ya ce mana
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
wa akharina, akwai wasu shaidanun aljanu su kuma baƙaƙe, wanda su kullum suna ɗaure ne a cikin sarƙa, a cikin mari, ana kunce su, aikin da za a yi sai su rusa shi. Muqarrani na su wanda aka ɗaure su ne fil asfadi, a cikin maruruwa. In ba aiki ake so a na kisa ba, ba a saki su. Wannan aljanu kullum sai dai suna ɗaure, in ba haka ba ɓarna za a yi. Su ma irinsu wannan mu wato sojojin katta kwana kenan. Wannan su ma mun hore Sulaimanu su, inji Allah. Ya ce mana
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Ala wannan runduna da muka baka, Annabi Sulaimanu, na mutane, na tsuntsaye, na aljanu, sannan ga aljanu baƙaƙe, ga aljanu kuma farare masu yin aiki wanda kake sa su umurni. Ata'una, kyautanmu ne. Famnun, ka ba da kyauta, au amsik, ko ka riƙe daga cikin wannan dukiya, bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi. Allah ba zai bincike ka ba. Allah ya baka, kaga wani mulkin ne kuma har yanzu. Kuma cikin aljanun nan masu ta'addancin nan, ko ka sake su ko kuma ka ɗaure su suna ɗaure har abada, nan ma Allah ba zai bincike ka ba kai Suleiman. Ya ce mana
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
wa inna lahu, lalle shi Annabi Sulaimanu, inda na a wurinmu yana da lazulfa, wata idan irin kusanta, yana kusa da mu wajen ibada, wa husna ma'abi, kuma yana da kyakkyawan makoma in kiyama ta tsaya, mun tanada masa aljanna. Kaji mutanen ƙwarai da Allah ya zaba. Ya ce mana
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ambata wa mutanenka wato labarin abdana, bawanmu Ayyuba, wanda ake kiransa Annabi Ayyuba. A yaushe? Ya ce idin na da rabbahu, lokacin da ya daga hannu ya roƙi ubangijinsa, ya ce rabbi, ya ubangijina, anni masaniyar shaytanu bi nusbin, shaiɗan ya shafe ni da irin wata busa irin tasa. Kasan aljani wuta ne, idan ya shafi mutum babu lafiya, in ya tankaɗi mutum babu lafiya, in ya bugi mutum babu lafiya, za ga mutum yana farfaɗiya kawai. To aljani ya ce ya buge shi da zaban wa azabin, ya shafe shi da wata azaba, in ji Annabi Ayyuba yake faɗa ma Allah. Don haka rashin lafiya ya kada shi. Sai ya ce
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
sai Allah ya aiko masa mala'ika, ya zo ya ce masa Allah ya ce a gaya maka, urkudu bi rijlika, ka buga ƙafafuwanka. Da ya buga ƙafafuwa sai marmaron ruwa ya fito. Bayan marmaron ruwa ya fito, ya ce hala, wannan marmaro da ka gani mugtasalun, wanda za ka yi wanka da shi ne. Idan ka yi wanka, jikinka da ya lalace nan zai ɗinke ya dawo daidai. Baridun, kuma mai sanyi. Amma maluma suka ce sai aka ce masa ya sake bugawa na biyu. Da ya buga na biyu, wani marmaron ya bullo, sai aka ce to wannan na farko za ka yi wanka da shi, wannan na biyu kuma za ka yi shashi, in ji malamai. Amma Allah ce haza mubtasalun, wannan ruwa da ya fito maka abun wanka ne, ka ɗiba ka yi wanka. Malam, ka ji asirin da Allah ya bashi. Baridun, kuma mai sanyi, wa sharabun, kuma da abun sha, ka yi wanka kuma ka sha. Annabi Ayyuba ya yi wanka da wannan ruwa, sannan ya sha wannan ruwa, jikinsa sai ya koma kaman bai taɓa yin ciwo ba. Allah ya yaye masa. Sai ya ce mana
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
wa wahabna lahu ahlahu, bayan ya warke kuma sai muka bashi iyalansa. Aka ce sai aka maido masa da iyalansa, kila da sun watse ne sun bar shi saboda shiga halin kaka na kayi. Domin dama ka'ida ne, in ba mace mumina ba ce, idan mijinta ya shiga irin wannan hali, to ba kowace take zama ba ai. Yawwa, kware da gaske tace ni kan ba zan iya ba, ka sallame ni mai gida. Eh, sai a sake ta sai ta tafi. Sau da yawa akan yi haka nan rayuwarmu na duniya ne. To shi ma hakan ne aka yi ko yaya aka yi dai? Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, sai muka maida masa iyalansa, wa mithlahum ma'ahum, muka sake bashi wasu kwatankwacin su. Na biyun Allah ya ce matansa na aljanna kuma.
Allah ya ce rahmatan minna, wannan wata rahama ce daga gare mu inji Allah. Wa dhikra, kuma idan kun lura ai tunatarwa ne, wa'azi ne li ulil albabi, ga masu hankali. Me yasa Allah ya karɓa masa wannan addu'a da wuri, ya mayar masa iyalansa da kwatankwacin su? Shi mai yawan bautan Allah ne. Ashe kenan kowa in yaji ya kama bautan Allah, yana roƙon Allah, Allah zai cire shi a matsala. Yace mana
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce masa kuma, Allah ya ce a gaya maka, wa khudh bi yadika digthan, ka danka da hannunka. Me zaka danka? Digthan, dankin tsintsiya. Maluma suka ce daurin a ciki guda 100 ne. Suka ce ai matarsa sadda ba shi da lafiyar nan, matan da ta tsaya tare da shi tana jinyansa, sai ta je wajen boka, boka ya bata wani surukulle na tsafi, ta zo ta faɗa wa shi mijin nata Annabi Ayyuba. Da ya gane daga boka take kuma tsafi ne wannan abun, wai sai ya mata alkawari, in na warke sai na miki bulala 100. To sai gashi Allah ya kawo masa magani, ya yi wanka ya sha kuma ya warke. To yanzu ya yi rantsuwa zai mata bulala 100, in ji malamai, karku tambaye ni aya. To yanzu ya za a yi mata bulala 100? Malamai suka ce Allah ya ce ya danki tsintsiya guda 100 sai ya mata duka ɗaya, wato ya mata bulala 100. Eh, an yi wayo kenan. To haka dai Allah ya ce masa wa khudh bi yadika, ka danka da hannunka bigisan dankin tsintsiya, idan ka danki wannan tsintsiya fadarib bihi, kai duka da shi. To kaga dai malamin nan sun matso ba. Fadarib bihi, kai duka da wannan tsintsiyar, wala tahana, karka warware rantsuwan da kai. Don ga yadda Alhaji Muhammad zai yi musu da malaman nan. Eh? Allah ya ce ya danki tsintsiya danki ɗaya, in ka danka fadarib bihi, kai bugu da shi, wala tahana, rantsuwan da kai nan karka warware ta. Eh, sun faɗa duka. Rahamatu. Eh, Rahamatu sunansa. Eh, wala ta da karka warware wannan da rantsuwa. To gashi nan dai lisanul hali. Allah ya ce inna lalle mu Allah wajadanahu, mun riske shi, mun same shi, shi Annabi Ayyuba, Sabira, wanda ya kai iyaka wajen haƙuri akan juriya. Allah da kansa ya ce ni'mal abdu. Madalla da irin wannan bawa Annabi Ayyuba. Innahu, lalle shi ma Ayyuba, awwabun, mai yawan mai da al'amari ne ga Allah. Shi yasa Allah yake son mutane masu mai da al'amari zuwa gare shi in bala'i ya same su. Yace mana
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Qur'ani fa yana ambata mana waɗanda Allah ya naɗa su. Waɗannan ba naɗin mutane ba ne. Kana iya ka naɗa mutum amma ba naɗaɗɗe ba ne. Yawa, saboda darajarsa ka naɗa shi ka ce waliyi ne a cikin ɗakinka, amma a wajen Allah ba waliyi ba. Amma waɗannan gaba ɗayansu waliyan Allah ne a wajen Allah tabaraka, don shi ya zaɓe su ya naɗa su. Ya ce wa zukur Annabi Muhammadu, ka ambata wa mutanenka kuma labarin ibada na bayanmu ga sunan. Na ɗaya Ibrahima, na biyu wa Ishaqa, na uku wa Yaquba. Ka ambata wa mutanenka labarinsu. Ulil aidi, wayannan gaba ɗayansu ma'abuta aikin alheri ne. In kaji an ce an ambaci hannu, to aikin alheri kenan. Bai ƙwarai da gaske. Masu aikin alheri ne, wal absari, masu basira ne, masu kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Yace mana
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
Inna, Allah ya ce lalle mu Allah da kanmu, akhlasnahum, muka zaɓe su, muka musu sikirini, ba su da aibi a wajen mu, tacaccun mutane ne zaɓeɓɓu. Bi khalisatin, ko muka keɓance su, dhikrar dare, da ambaton gida na ƙarshe shine gidan aljanna. Malam kaji bayin Allah ya ce
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
wa innahum, lalle su wayannan bayi annabawa da aka ƙirga, inda na a wajen mu inji Allah, laminal mustafaina, suna daga cikin waɗanda aka zaɓe su, al akhyari, zaɓe wanda Allah ya musu sikiri ne, ba su da lamba, ba su da komi. Yace mana
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
ya ce Wa kuma ka ambata wa mutanen ka labari Isma'ila, annabi Isma'ila dan annabi Ibrahim, wal Yasa ko da annabi Al Yasa, wa Zal Kif, da wani annabi wanda ya kai iyaka wajen cika alkawari. In yayi kafili, wato ka bashi aminci, zai cika maka shi. Sannan duk abinda Allah ya ɗora masa ya tsaya a kai ya cika. Sannan duk abinda mutane suka ɗora masa ya yi kafilci, ya tsaya ya cika shi. Kaji wani annabi, ɗan uwa musulmi. Wa kullu, dukkan su waɗannan da aka ambata, min al akhyari, suna daga cikin zababbun Allah. Yace mana Yace
هذا ذكر. وإن للمتقين لحسن مآب.
Haza, ambaton waɗannan annabawa da irin darajarsu a wajen Allah da irin gatansu a wajen Allah, dhikrun, ai wa'azi ne, tunatarwa ne. Ko baka zama annabi baka zo ka bi hanyar su. Wa inna lil muttaqina, lalle ga masu tsoron Allah wanda suka bi wannan annabawa, su ma la husna ma'abin, suna da kyakkyawan makoma gidan aljanna in kiyama ta yi. Yace mana
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Wanne ne husna ma'abin? Ga bayanin sa nan, shine na atinsa. Jannati adanin, aljannan zama wanda ba a zama a ce zo ka tashi, babu ranar, ba a ce ka fita, ba a ce lokacin ka ya kare, ba a ce notice ɗinka ya kare, din din din. Sannan ko babu ni'iman da babu a cikin ta, inji Allah. Kuma su wayannan da su da masu tsoron Allah wanda suka yi koyi da su, mufattahatan lahumul abwab, ko kafin su je aljanna ma, aljannan tana wanda aka buɗe musu kofofinta. Wato kafin su zo ma kofofin a buɗe suke, ba wai sai sun zo sun jira ba. A'a, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'u wa futihat abwab. Don kafin su zo ma an riga an buɗe kofofin inda za a shiga, a buɗe za su samu, ‘yan uwa musulmi. Iyaka masu ɗan tsaye da su, wato mala'ikun rahama masu tsaron aljanna. Idan sun zo, kun iso, mun iso, to ku dakata, muna da ɗan jawabi. Su ce musu, ai menene kukan kun ji daɗin ku ko?
Salamun alaikum.
Salamun alaikum, aminci ya tabbata a kai ku. Yace ibutun, kukan kun ji daɗi, fadkhuluha, ku zo ku shige ta. Sai sun gaya musu wannan zance mai daɗi, sannan sai ku zo ku shiga, ga ta nan, ‘yan uwa musulmi. To ashe kafin su zo ma, mufattahatan lahumul abwab, kofofinta suna waɗanda aka buɗe musu kafin ma su iso wannan aljanna, ‘yan uwa musulmi. Yace
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Kuma idan sun shiga wannan aljanna, muttaqiina, zaka gansu suna kishingide, kwanciyar magirbi, kwanciyar kishingida, fiha, a cikin wannan aljanna, yad'una fiha, suna ta kira a cikin aljanna, bi hatin, da a kawo musu dukkan kayan marmari, kasiratin, mai yawa, wa sharab, da abubuwan sha iri-iri, su nono, madara, su zuma, su abin nan, ruwa tacece, su giyan lahira. Za su yi ta kiran abun shan nan ana ta kawo musu, inji Allah. Ya ce mana
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Wa inda su wayannan annabawa da almuttaqina wanda Allah ya faɗa suka koyi da annabawan nan, wa inda hum, kuma suna da qasiratu tarfi, masu takaitaccen kallo. Mana ƴan mata kenan, idon su bai taba ganin wani namiji ba sai miji su dan aljanna. Kuma a tarafun, tsare kun juna, wato tsare kun juna, babu wacce tafi wata. Idan ka bar wannan ka zaga can, sai ka ce kila ita ce, kuma ba ita bace, wata ce. Allah ya ce tsare kun juna, ba a iya bambanta su, ƴan uwa musulmi. Ya ce mana
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Ce haza, wannan irin kayan marmari da kayan ni'ima da matan nan na aljanna kyawawa da aka baku, matu aduna, shine abin da ake muku alƙawarin sa aifin duniya. A can duniya sadda ake ce muku wanda yayi kaza yana da aljannan nima, yana da ƴan matan aljanna, to shine wannan wanda ake muku alƙawarin sa li yawmil hisabi, don tsayuwar ranar hisabi. To gashi an baku kayan. Yace
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Bambancin da arzikin duniya kenan. Yace inna hadha, duk wannan ni'ima da kuka ji arzikin lahiran nan, la rizquna, arzikin mu ne, abincin mu ne da muka tanada wa ƴan aljannan nan. Kuma inda yafi burgewa, malahu min nafadin, bashi da karewa.
Amma nan duniya ɗayan biyu, ko kai ka ƙare ka bashi, ko shi ya ƙare ya barka. Dole ne a cimma ɗaya kakana, ‘yan uwa musulmi. To amma Allah ya ce malahu min nafadin, ba shi da ƙarewa. A ce ga ranar da aka ƙare, ko kai an ɗauke ka an bar shi, babu ranar, inji Allah, ya zama dindindin. Ya ce mana
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Haza, wannan duk abin da aka ba ‘yan aljannan nan, Allah ya ce kyautar mu ne, mu muka ba su shi. Wa inna litagina, lalle waɗanda suka ƙetare iyakan da Allah ya tsaye da su. Wuta ta ɗauke ko? Lalle waɗanda suka ƙetare iyakan abin da Allah ya tsaye da su, su ne kafirai waɗanda ba su yadda da addini ba, ba su yadda da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ya ce su kam la sharra ma'abin, suna da mummunan makoma, shine gidan wuta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya ce mana
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Malam, kun san sharra ma'abin nan? Jahannama, wutan jahannama ce. Ai ya sharri makoma kan ya ƙare. Yaslaunaha, kuma za su shige ta. Allah ya ce fa bi'sal mihadu, tir da makoma wurin shimfiɗansu a ce wutan jahannama. Ya ce mana
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Haza, wannan abun da aka faɗa na bala'in nan, Allah ne ya ba su shi a sakamakon aikinsu. Allah ya ce fa zuƙu, su ɗanɗani wannan, fa zuƙu su ɗan fal ya zuƙu, su ɗanɗani wannan azaba. Hamimun, ruwan zafi ne, wa gassaqun, da kuma abinci mai makaran muƙogoro, wato mai zafin gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وآخر من شكله أزواج.
Ai ba iyakan azaban ba kenan. Wa akharu, akwai wani nau'in azaba ma, min shakalihi, wanda yayi kama da wannan ruwan zafi da abinci din mai makaran mutane, wato mai zafin gaske, azwaj, nau'i daban-daban, inji Allah. Yace mana
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم.
Yace
إنهم صالوا النار.
Haza, Allah ya ce waɗannan jama'a faujun jama'a ne. Sai Allah a faɗa masu ‘yan wuta da suka riga shiga, in an kawo sabuwar jama'a, ‘yar wuta ‘yar uwarta, sai ce haza faujun, wannan wata jama'a ce mukutahimun ma'akum, wanda za ta zauna tare da ku a cikin wutar jahannama. Su wanda aka samu sai a ce la marhaban bihim, babu maraba tare da su, Allah ya tsine musu. Innahum, lalle su, salun nari, masu shiga wuta ne. Sai su ce su ma
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا.
Ya ce mana
فبئس القرار.
Qalu, su ma waɗanda aka kawo daga ba su ce bal, ba mu ne la marhaban bina ba, antum, ku ne, la marhaban bikum, babu maraba tare da ku, ne tsininnu. Antum, ai ku din ne, qaddamtumuhu lana, kuka gabatar mana da wannan bala'i, ku ne kuka yi sanadiyar shigan mu. Allah ya zai ya ce waɗannan jama'a biyu da suke tsine wa juna, daga nan zaka gane fa bi'sal qarar, matabbacin su gidan da za su zauna yayi muni mana. Sai ya ce mana
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu, su wanda aka kawo daga bayan sai su ce rabbana, ya Ubangiji mu, su mabiya kenan, su ce man qaddama lana hadha, duk wanda ya gabatar mana da wannan bala'i, ya Allah muna roƙonka, fazidihu, ka ƙara musu, ka ƙara masa azaban azaba bi'ifan, ninkin baninki, finnari, a cikin wuta. Kuma su ma suna cikin wutar. Ya ce mana
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Ɗan wuta dai bayan an sa su sun gama tsine tsine, wa qalu, sai su ce kuma malana, me yasa, la nara, ba ma ganin, rijalan, wasu mutane da muka san su a duniya, kunna, mu da muke, na udduhum, muke kidayansu, muke ƙirga su, muke lissafa su, minal asharari, daga cikin ashararu a duniya, mun ce musu ƴan wuta ne. Yaya aka yi muka shigo wuta ba mu gansu ba? Yau dama dakata mala Idrisu, dama ku kuka ba su wutan, ba Allah ba. Yau dai wanda ya ce mai bin Qur'ani dan wuta ne, don Allah, Allah ne ya sa shi a wutan nan? A ina za ku gansu? Ku ne da bakin ku kuka ce ai wanda duk ya bi Qur'ani dan wuta ne. Wanda ya bi alqur'anin Allah ka ce dan wuta, an sa ka a wutan baka gan shi ba. Suka ce malana, me yasa La nara, ba ma ganin rijalan, wasu mutane a duniya, kunna mu da muka kasance na udduhum, muna lissafa su, minal asharari, daga cikin ashararu wanda za su shiga wuta. Wai ya aka ba su gansu ba? Ba sa ciki. Dama wutan ba ku da ita. Ya ce mana,
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Suka ce Attakhadnahum sikhriya, yo ko da ma mu riƙe su da izgilanci ne, ashe ba ɗan wutan ba ne, mu ne kawai muka riƙe su da muke ce musu ɗan wuta. Am zagat anhumul absaru, Allah ce ku bincika ne, ko dai idanunsu ne ya karkace suna wutan, sun bincika ba su sami su ba, sa ciki ne, ba sa ciki. Allah ya tsare. To in banda ma ganganci ne ka ce wanda ya riƙe alkur'ani dan wuta ne, wanda zaka je gaban mai alkur'ani shi zai maka hisabi ba. Ni ban taɓa jin ganganci irin wannan ba wallahi. Mala, in dai kana neman ganganci na ƙarshe, wallahi wannan shine ganganci na ƙarshe, wanda ya riƙe alkur'ani a ce dan wuta ne. To ni ban taɓa jin ganganci irin wannan ba wallahi. To gashi abin da Allah ya faɗa. Eh, ƙwarai da gaske. Yayi saboda Allah ya ɗan kaɗan ɗin da yake samu. Eh, kalilan ɗin nan. Eh, ƙwarai da gaske za a yi tasiri ai. Ya ce mana,
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce inna zalika, wancan labari da aka baku, tsinuwa da tsan wuta suke wa tsakaninsu, la haqqun, gaskiya ne tabbatacce, takasumu ahlin nari, husuman yan wuta sai sun yi a lahira, sai sun zage zage a cikin wuta. Ya ce mana,
قل إنما أنا منذر.
Ya ce mana,
وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, innama kawai ana ni munzirun, mai gargaɗi ne. In na muku gargaɗi na gama, ko ku bi qur'anin ko ku bar shi, ni na gama. Amma wa ma min ilahin, babu wani mai tsaga doka ya keta ta ya tsara yanda yake so a masa ko a bar masa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa Allah, sai dai Allah shi kaɗai. Alwahidu, makaɗaici, bai da abokin tarayya, bai da ɗa, bai da mata. Lam yalidi wa lam yulad. Alqahharu, mai rinjaye, mai fawa akan bayinsa. Sai ya ce mana,
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbus samawati, khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu huwa rabbus samawati, ai shine ubangijin dukkan sammai, ma'ana shine khaliqun, ya halicce su. Wal ardi, shine mahalicin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin sammai da ƙasa, min al khalaiqi wal ajabi, na dukkan halittu da abubuwan mamaki. Al azizu, mai azabtar da wanda bai yi imani da shi ba, al gaffaru, mai yawan gafara, liman taba wa amana ma'ahu, ga wanda duk ya tuba ya imani da shi. Sai ya ce mana,
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Kul, annabi ka gaya kafin su mutu, ka gaya musu annabi. Huwa, shi alqur'ani, naba'un, labari ne, azimun, mai girma, kuma haƙiƙun, tabbataccen labari. Malam, kun ga abin da duk qur'ani ya faɗa ɗin nan, a lahira sai ya auku. Abinda ya faɗa a duniya wala sai ya auku. Ka gaya musu naba'un, labari ne, azimun, tabbataccen labari mai girma. Amma antum anhu sai gashi ku mu'riduna, kuna bijirewa alqur'ani, kuna ƙaryata shi. Yace mana,
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Allah, manzon Allah ya ce ma kana liya min ilmin, ni ba ni da wani sani tare da ni, bil mala'il a'la, ga manyan halittun nan da suke madaukaka, mala'iku a sama, ba ni da labarin komi akan abin da ya faru da su, iz yahtasimuna, a lokacin da suke yayayya da Allah. Domin a Bakara Allah ya ce musu inni khaliqun basharan, ko ni zan haluci, ni ja'ilun fil ardi khalifa. Me suka ce wa Allah? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Annabi ya ce to lokacin da mala'iku suke wannan jayayya da Allah, ma kana liya min ilmin, ba ni da wani sani, ban san ma an yi ba. Yace in yuha
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In yuha ilayya, kawai face wahayi aka yi zuwa gare ni, Kuma abin da aka min wahayi ba wani abu illa annama ana nadhiru, face ni mai gargaɗi ne, mubinu mubayyinun lakum bi lugatikum allati tafhamunaha wa ta'rifunaha. Ni mai bayyana muku ne gargaɗin a fili da yarenku da kuke jinsa kuma kuka san shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ga labarin nan yanzu.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Izi wannan labari da ake Annabi ya ce bai da ilimi akai, to gashi an masa wahayinsa. Yace idh qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, ya ce inni, ni Allah, yana faɗa wa mala'iku, khaliqun, mai halitta, basharan, wani jiki ne na ɗan adam, min dinin, amma daga laka mai wari zan ya mutsa na yi shi. Yace musu mala'ikun.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Wato fa sun yi jayayya da Allah tun kafin a halicci Annabi Adamu. Suka ce yaya za ka kawo wanda zai yi barna ya zub da jini ya kashe juna kamar yadda ake yi yanzu? Su ma maganar su ta tabbata. Haka ɗin abin da suka faɗa haka yake aukuwa a bayan duniyar nan yanzu. To bayan sun shirya wannan, Allah ya ce musu ku ba ku san komai ba, ni na san abin da ya sa zan yi shi. Ya ce to fa idza sawaituhu, idan kun ga na daidaita shi, na gama gina shi da ƙasa, wa nafaktu fihi min ruhi, na busa masa raina, da kun ga ya motsa a matsayin mutum, fa qaqulahu, ku faɗi gare shi, sajidina, kuna masu sujada kuna girmama shi. Yace mana
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada mala'ikatu, sai mala'iku kaf suka yi sujada inji Allah. Kulluhum takidi ne, dukkan su, ajma'una, takidu takidi. Malam, daga cewa dukkan mala'iku sun yi sujada ai ya isa, ya sake cewa kulluhum, dukkan su, kai ya sake cewa ajma'una, ba wanda ya rage. Sai ya ce mana
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illa iblis istakbara, sai iblis kadai istakbara, sai ya girman kai gaba da gaba cewa Allah ba zai yi Annabi Adamu sujjada ba. Daga nan wakana, sai ya kasance minal kafirin, daga cikin kafirai kangararru ga Allah. Yace mana
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Yace mana
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Qala, sai Allah ya ce ma Iblisu, ya ce ya Iblisu, ya kai Iblisu, ma mana aka, mi ya hane ka, an tasjuda, kayi sujuda, lima khalaqatu, ga abin nan da na haluce shi, biyadayya, da hannaye na guda biyu? Astakabarta, kai girman kai ne daga umarninmu, am kunta, ko ka kasance, min al'alin, daga cikin madaukaka wanda suka fi ƙarfin mu sa su aiki? Kaji yadda Allah ya faɗa masa, ya ce
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ala, sai shi Iblis ya mayar wa Allah magana, ya ce abin da ya saba masa sujjada ba Allah, ana khairun minhu, saboda ni na fi shi. Allah ya ce ta ina ka fi shi? Ya ce khalaqatani min narin, ni ka halucce ni da wuta mai haske, wa khalaqatahu min tini, shi kuma ka halucce shi da laka mai wari. Kaji wai dalilin sa kenan. Yo Allah ko kashi ya mulmula ai ya mai da shi wani abu. Ka bi kurum shedan. Eh, Allah ko kashi ya gina abu da shi ya mai da shi mai da ai ya zama mai tsarki. Kawai ka faɗi ka masa sujjada. Yace a shi ya fi shi, ba zai masa sujjada ba Allah. Don ka haluce ni da wuta mai haske, shi kuma ka haluce shi da laka mai wari. Yace mana
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Imana. Qala, sai Allah ya ce masa to naji, fa kharuj minha, ka fita daga cikin wannan ƙasa, ka shiga da fita daga cikin wannan wuri da muka tanada, fa innaka, lalle kai, rajimun, abun jefewa ne, mal'unun wa madarudun an rahmatillahi, kai an tsine maka kuma an kore ka daga rahmar Allah, ba kai ba rahmar Allah. Kaji yadda Iblis ya koma ya ce mana
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anati, kuma akwai tsinuwa ta akanka, akwai musifa da bala'i wanda na dora maka akanka, zaka tafi da shi ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Iblis ya ce mana
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala, Iblis ya ce wa Allah rabbi, ya Ubangiji na, naji, Abinda nake so fa anzirni, ka jinkirta mini, kar ka kashe ni, ila yaumi yub'asuna, har zuwa ranan da za a tada mutane ranar kiyama, wato sannan a kashe shi. Yace
قال فإنك من المنظرين.
Qala, Allah ya ce Iblisu, fa innaka, lalle kai, minal munzarina, kana daga cikin wanda za a saurara musu, ba za a kashe su ba sai ran da za a yi tashin kiyama. Muka abin da za ka ya ce.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Za mu barka ila yaumil waqt, har zuwa ranar lokacin nan al-ma'lumi sananne, shine ila ajalin musamma, ranar da za a tada mutane. Yace mana
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Qala, bayan Allah ya bashi wannan abun da ya roka, ya ce fa bi izzatika, na rantse da girmanka da buwayanka Allah, ni kuma tun da ka bar ni, la ughwiyannahum, lalle sai na ɓadda su, ajma'ina, kwata gaba ɗaya, sai na halakar da ƴaƴan Adamu nan gaba ɗaya. Malan kadi Iblis ya ce mana
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka, sai dai bayan ka, minhum, daga cikin ƴaƴan Adamu, al-mukhlasina, wanda ka tsarkake su, aka killace su, aka sa katanga tsakanina da su, katanga irin taka. Wato akwai bayin da suka gagare shi, ɗan uwa musulmi, ya ce su ba zan iya ɓadda su ba. Yace mana
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Qala, sai Allah ya ce wa Iblisu, Iblisu, ka ji da kyau, falhaq, ni Allah ni ne gaskiya, ni Allah ni ne falhaqu, ni ne gaskiya tabbacecce. Domin yana ce mana wa anna mata da una mi inda yake ce
ذلك
zalika bi anna Allah huwa al-haq. Yace shaydan ka san ni ne gaskiya, ni tabbacecce ne, kuma wal haqqa aqulu, abinda ma nake faɗa gaskiya ne. Ga abinda ni kuma nake so in faɗa maka, la'amla anna jahannama, ni kuma na maka rantsuwa sai na cika wutan jahannama, minka, da kai, kai ne farko, wa mimman tabi'aka, da duk wanda ya bi ka, minhum, daga cikin ƴaƴan Adamu, ni ma na yi alƙawari sai na cika ku da wutan jahannama ajma'i na baki ɗayan da kai da wanda suka bi ka. Sai ya ce mana
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Qul, annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa dai mabiyankan nan, ma as'alukum, ni bana tambayan ku, alaihi, akan wannan wa'azi da nake muku da alqur'ani, min ajarin, wani lada da za ku biya ni, wa ma ana, kuma ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban kasance minal mutakallifina, wanda ni ne na dora wa kaina na yi ibada ko dora wa kaina na yi wa'azi ba. A Allah ne ya dora mini, ba ni na kago da kaina na ce na ga dama bari in muku wa'azi ko kuma na kama ibada ba. A Allah ne ya doro mini. Yace mana
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In huwa, kuma alqur'anin da kuka ce waƙa ce ko sihiri ne, to shi ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, illa dhikron, ba ce wa'azi ne, amma lil alamin, ga duk duniya, wanda ya yarda da shi shine dan aljanna. Sai ce mana
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Kuma alqur'ani, ku kiyaye shi alqur'anin nan, wala ta'lamunna, lalle za ku san naba'ahu, labarin alqur'ani, ko dai tun daga nan duniya ko in an da kiyama. Suwa za su san labarin alqur'ani daga duniya? Mu'minin da suka yi imani da shi. Kana imani da shi zaka gane duk abin da ya faɗa gaskiya ne, abin da aka faɗa na duniya zai auku, abin da ya faɗa na lahira zai auku. Ba da hinin, ai ba da imani kun bayan imani. Wanda ba su yi imani da shi ba suka koma lahira da shi, annabi su ma ka gaya musu wala ta'lamunna, lalle za ku san naba'ahu, labarinsa, ba da hinin, bayan kun mutu. Wato anan nan za ku ga wuta, ku san Qur'ani ya gaya muku gaskiya, wutar jahannama. Anan nan za a nuna muku aljanna, a muku kolelinta, Qur'ani ya faɗi gaskiya. Yan uwa musulmi, ashe Qur'anin nan dole a tabbatar da gaskiyarsa tun daga nan duniya har lahira. Allah ubangiji ka ƙara mana son alqur'ani, ka ƙara mana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To maganan kasaru, abinda ake kira kasaru, kamar daga nan zuwa Kano ko Zaria, Zaria ma ta kai mil 60 ko? To ko daga nan zuwa Zaria ko daga nan zuwa Kano, misali dai kenan, ko Abuja ko dai wani gari.
Wato suka ce sai ya kai mil 40. To idan za ka tafi, za ka yi ƙasar. Idan sallah ta same ka, sai ka yi raka'a biyu, in azahar ne ko la'asar ko isha'i, sai ka yi biyu ka bar biyu. Wannan shine ƙasaru na farko kenan, don ƙasaru akan samu kashi biyu ne. Wato shi kenan sai ku yi ƙasaru, in ji mutane, in ji littattafai kenan, in ji malamai, sai ku yi ƙasaru. To ƙur'ani daga bakar hannasi bai zo da irin wannan ƙasaru ba. Ƙur'ani babu shakka ya zo da ƙasaru kashi biyu. Babu inda Allah ya ce in za ka yi tafiya daga nan ta kai mil 40 ka rage sallah ka yi biyu ka bar biyu. Da suka ce sai ya kai mil 40, sai wasu littattafin suka ce, a to me yasa ake ce annabi yayi daga tafiya mil 3 ma yayi? Kaga magana ta zobe. Yawa, akwai wanda suka ce daga mil 3 ma za ka yi ƙasar, akwai wanda suka ce sai ya kai 40. To kaga magana ta zama biyu, amma alqur'ani ya zo da ƙasar. Ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqasuru min as-salati. Idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta yaƙi, babu laifi a gare ku an taqasuru min as-salati, ku rage sallah. Kaji kasaru? To sai ya kawo in shar'iyya, ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Amma kasarun nan da za ku yi sai in kun ji tsoron fitinan kafirai. Wato sharadi kenan, ma'anansa a gaba wa illa fala. Da shi ne ma'anan sharadi kenan algaba ta duk wanda ya san sharadi ya ka sharadi yake. Wa illa fala, idan ba ku ji tsoron kafirai ba, to wa ya sa ku? Babu. Wannan shine kasarun farko. Kamar yanzu yanda aka ce in za ka bi hanyar Birnin Gwari da dirin nan, to ƙasar ta halatta gare ka. Idan za ka bi hanyar Sokoto, ƙasar ta wajaba gare ka. Kai daga nan ma zuwa Abuja in za ka bi da dire, ƙasaru ce a kanka. Kai ƙasaru ba da ma ka tsaya, ka tsaya ai akan ranka ne in ka tsaya, ɗan uwa musulmi. To da Allah ya kawo wannan, kaga ƙasaru ce. Ƙasaru sai Allah ya ce ma annabi, wato falaysa alaykum junahun an taqasuru min as in kuntum ayyamta kullu daka innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salat. Idan kai kana cikin su cikin wannan tafiya, to kai ne limami, kai zaka tsaye da sallah, ka shige gaba su bi ka. Ka ji jam'i. Shi yasa ba a son musulmi ya bar jam'i. In ka bar jam'i, to sai dai larura ne. Annabi zaka shige ka musu sallah. Wato faltakun ta'ifun minkum ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa asliyatuhum. A kasa mutane kashi biyu, wa'annan su je su tsare arna ana fafatawa, rabi su zo wajenka ka musu sallah, ka musu sallah raka'a guda, ka miƙe kana sallah, sai su ƙariso ɗayarsu. Sun yi nawa kenan? Sai su barka kana tsaye kana karatu, sai su je su karɓi masu jiran kafirai, su ce to kuma ku je ku samu annabi yana nan yana tsaye, annabi yana karatun sallah, wayannan kuma su zo su bi shi, yayi ɗaya da su, shi ya samu nawa annabi, sai ya sallame, wayannan su ciko nasu, wancan sun yi biyu, wannan yayi biyu, annabi yayi biyu. Wannan shine kasarun farko. Kasaru na biyu, Allah ya ce a gaban wannan ayar, a'a, menene? Hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan ma abun ya yamutse, ba zai yi ku raba mutane biyu, wannan su je su tsare wannan su yi sallah da annabi ba, wuri ya dagule ana shelin kawai, sallar irin wannan ba za ta yiwu ba. Yace to farijalan, kana tafiya a kafa kayi, aw rukbana, ko kana kan tankan yaƙi, ko kana kan dokin yaƙi, ko kana ramin ka na yaƙi, kowa a inda yake yi sallah, ba tsayawa, ba ruku'u, sai dai da ka kawai karatun Qur'ani yanda ka saba, tasbihi yanda ka saba, ruku'u da ka, sujada da ka, kai sallah yanda ka saba. Kaga wannan sallar bata samu tsayuwa a duba gabar ba, bata samu karaɗabinan tsayuwa ba, bata samu ruku'u ba, bata samu sujadan kafa goshi ba. Kaga wannan ma an takaita sallah, ‘yan uwa musulmi. Sannan idan tafiya ce kuma, farijalan aw rukubana, ko kana motanka kai sallah, ko kana kan dabban hawanka kai sallah. Nan ma kagar karatun Qur'ani yanda ka saba, ruku'u da ka, sujjada, ba za ka ce bari ka sauko a dabban Je ka yi ruku'u tukun ka sai a kashe ka. Allah ya ce ka yi akan dabbanka ko a cikin motarka, ‘yan uwa musulmi. To don haka yanzu halin da muke a Najeriya, in ka biyu surarin ƙasar ya kama ka. Dama shine ma'anar salatul khawfi, sallan tsoro ke. To wannan shine sharadi, idan ya gushe shi kenan. Idan ka koma cikin littattafai da bayan mutuwan Annabi sallallahu, ba Qur'ani ba, littattafai daga Buhari, Muslim, Turmudi, duka akwai wannan labari da nake so in ba ku. Shikenan bayan Annabi ya rasu, an daina yaƙi a ƙasar Makka, sabai an daina komi, ya zauna lafiya, an ci Makka, an ci ƙasar Makka. To da za su tafi, sai wasu suka ce ƙasar za su yi. Da Nana Aisha radiyallahu anha, matar Annabi, da Abdullahi bin Zubair dan uwanta, to su ɓangaren su sai suka ce su ba za su yi ƙasaru ba. Wayannan suka ce su za su yi ƙasaru tun da dai an taɓa yin ƙasaru. Sai Aisha ta ce musu, a to Allah ya ce sai an ji tsoron kafirai, yanzu a ƙasar Makka wani kafiri muke tsoro? Haka suka yi ta rigima. Ku je ku duba Subulu Salami, bugun da bugun da. To sannan akwai sallar da ake yi ita ma a matsayin tafiya, wanda in za ka tafi daga nan zuwa Kano ko daga nan zuwa ina, azahar ta yi, sai a ce to mu tsaya mu haɗa azahar da la'asar. Lokacin da azahar akwai jam'u suri, akwai jam'u taqdimi, akwai jam'u ta'khir. Jam'u taqdimi shine azahar ta yi, la'asar bata zo ba lokacin azahar, to sai a haɗa azahar da la'asar. To mu ga muna cewa ba azahar din balle la'asar. Akwai ta'khiri kuma, ba za a yi sallan azahar ba ana tafiya, sai a ce a tunda ƙasar za mu yi ko mu tafi sai la'asar ta shiga, wato azahar ta huta, to sai a yi azahar da la'asar a lokacin la'asar. Wannan sallar ita ma babu ita alƙur'ani. Alƙur'ani abin da yake ce maka, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kun ji tsoro, tsoron ma ko da mutan lokaci, to ku yi sallah a cikin motar ku. Yana yiwa ka shiga motar da ba za ta tsaya ba. To da lokacin sallah yayi, ka bugi kushin, ka shafa fiskanka da hannayenka, kai sallanka. Ruku'u da ka sujjada da ka karatun Qur'ani, tasbihi yadda ka saba, kai sallar ka a mota. Wannan sallar ita ce Allah yake so. Kamar mai kashi da janaba da datti a jikinsa, lokacin sallah yayi, Allah ya ce yayi taimama yayi a lokacinta. Itan ake so. Wanda ya bari har ta fita don bai tsarki ba, ga kashi ga janaba, ya ce sai ya gama, in ta fita yayi ta, Allah baya son ta. Wanda yayi da kashi da janaban nan akan lokaci ta ita, Allah ya karɓa, saboda shine mai addini, shi ya ce ga yadda zaka yi. Don haka Allah ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma fatayammamu sa'idan. Ga dattin a jiki ba a samu ruwa ba, bari za ku yi hatta fita sai kun samu ruwa. Allah ya ce in dai sallah ta ce ku buga taimama ku yi, kashin na nan, dattin na nan, in kun samu ruwa wankan kawai za ku yi. Ita waccan sallar ita Allah yake so. Dan uwa, wannan shine addinin Allah, dan uwa musulmi. To don haka ƙasar ta zo a irin wannan yanayi. Sallah a mota Allah ya faɗe ta, sallah a kan dabba Allah ya faɗe ta, sallah a guda biyu Allah ya faɗe ta. Wannan shine ake kira ƙasar. Amma daga tafiya gari wani gari, in dai zaman lafiya ake, babu inda ake yin ƙasar. Allah Ubangiji ya mana agaji. Kamar da kuka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana.
Baba da kai mashi addu'a wai yayi azumin baban shi.
Baban mala Adirisu to da sauƙi ko? To bai kare ba. To Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Mala Abubakar mai jan baki, babansa yayi azumi, da Allah ya bashi lafiya. Baban Mala Awwalu namu. Mala Awwalu, okay, baban Mala Awwalu wannan namu na nan da Fulani. Shi ma babansa irin mutane nan sun je ya sai da gona, sun badaddake shi, sun karɓe kuɗi. Shi ma yana asibiti, Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Allah mu kuma ka babu kariya, albarka Alqur'ani. Wanda suke hannu Allah ka kubuto da su, wanda suke ba kama su Allah ya ba mu kariya gaba ɗaya, albarka Alqur'ani. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Masha Allah.